Ina wanda yake cikin damuwa, ina wanda yake cikin kunci da matsi, ina wanda bukatu suka yi masa katutu? Dan uwa, ga dama ta samu, tashi da daddare, tsaya ga yawa Allah madaukakin sarki, zaka yi mamaki. Hadisi ya tabbata ingantacce daga Jabir dan Abdullahi al-Ansari, Allah ƙara masa yarda, yace Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi yace: inna fil layli la sa'a, a cikin dare akwai wata sa'a, akwai wani lokaci, la yuwafiquha rajulun muslimun, babu yadda za a yi mutum musulmi ya dace da wannan lokacin, yas'alullaha khairan min amri dunya wal akhirah, yana roƙon Allah madaukakin sarki a wannan lokacin alkhairin duniya ne ko alkhairin lahira. Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi ce: illa a atahu Allahu iyahu, sai Allah ya bashi wannan abin da ya roƙa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwana masu albarka, a lokacin muna ina? Akwai lokacin da Annabi ya ce babu yadda za a yi bawa ya dace a lokacin yana roƙon Allah madaukakin sarki, duk abin da ya roƙa na alkhairin duniya da lahira Allah madaukakin sarki zai bashi. Annabi ya ce kada ka ɗauka wani dare ne daga cikin darare, a'a, dukkanin darare haka suke, akwai wannan lokacin a ciki. Idan yau ta wuce akwai gobe, idan gobe ta wuce akwai jibi, kowanne dare haka Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi ya faɗa. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi. Haka hadisi ya tabbata daga sahabi Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, yace Annabi tsira da aminci tsara tabbata a gare shi faɗa ce: zula rabbuna tabaraka wa ta'ala ila sama'id dunya, lalle Allah subhanahu wa ta'ala yakan sakko zuwa saman duniya, sakko wadda ta dace da girmansa da buwayarsa subhanahu wa ta'ala. Yakan sakko zuwa saman duniya a kowanne dare, idan ya rage kashi 1 bisa 3 na dare ya rage, Allah maɗaukakin sarki kan sakko, yakan ce: waye zai roƙe ni na amsa masa? Waye zai nemi gafara ta in gafarta masa? Waye zai tambayi wani abu in bashi? In ji Allah subhanahu wataala. Duk dare haka Allah madaukakin sarki yake wannan holar rahama. A lokacin kana ina? Kana bacci. Shi sa ɗaya daga cikin magabata, ɗaya daga cikin malaman tabi'ai, Tawus ibn Kaisan al-Yamani alaihi rahmatullah, ya zo wucewa wata rana ta gidan wani daga cikin abokansa a lokacin asuba ne, dab da asuba, lokacin sahur. Sai ya ƙwanƙwasa ƙofar gidansa, sai iyalinsa ta fito ta ce: wane a yanzu bacci yake yi. Sai Ɗawusu ya wuce yana matuƙar mamaki da jinjina abin, ya ce: dama yanzu irin wannan lokaci akwai wani mutum daga cikin mutanen duniya musulmi da yake kwance yake bacci? Za a samu ayyujabu zalik, za a samu mutum daga cikin musulmi yana kwance a irin wannan lokaci da Allah Maɗaukakin sarki yake holar rahama, yake holan gafara, a lokacin da duk cikin mu cike suke da bukatu, amma kana kwance kana bacci a wannan lokacin?